Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu girma, huɗuba ta taƙaita ne akan bayarwa da ciyarwa. Kwanan nan muke ban kwana da Ramadan. Cikin darussan da muka ɗauka a wannan wata, yawan ciyarwa, yawan bayarwa. Za ka samu da yawa ana ta ƙoƙarin ciyarwa, bayarwa, ciyarwa, bayarwa. Allah ta'ala ya karɓa. Kuma abinda ake so, wannan al'ada mai kyau ta ci gaba bayan watan Ramadan. Allah ya yi kira da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa a bayar, masu hali su bayar, su ba da wa'idda ba su da. To a wannan gaba nake tunatar da mu wannan al'ada da muka al'adantu da ita a watan Ramadan ya ci gaba ko da kaɗan ne. Kada a kulle aljihu ga baki ɗaya, a dinga bayarwa. Allah ta'ala ya yi kira a cikin Alƙur'ani mai girma wurare daban-daban daban masu yawa akan bayarwa. Har ma ya ce, ya ku masu imani, shin bana shiryar da ku ba zuwa wani kasuwanci wadda wannan kasuwancin zai kuɓutar da ku, zai tsamar da ku, zai fidda ku daga cikin azaba mai raɗaɗi? Abu na farko, imani da Allah da manzonsa zai fidda mutum daga azaba. Sa'annan jihadi saboda Allah, sai Allah ta'ala ya soma jihadin da kuɗi kafin kai, saboda rowan ɗan adam, ɗan adam mai yawan rowa ne. Sai Allah ya bashi, Allah ya bashi, amma in ya tashi ba mu Allah sai ya bashi kaɗan, yana ganin kaɗan ɗin yayi yawa. Wanda ya bashi, wanda ya baka miliyan 40 ya ce ka bada miliyan 1, sai ka ga yayi yawa. Allah ta'ala ce a yi jihadi da ajihu da kuɗi kenan da kuma kai. Wayanda suka yi wannan, Allah ta'ala ce zai kankare musu zunubansu, zai shigar da su aljanna faɗin sama da ƙasa da gidaje manya-manya da duk abin da kake buƙata a ciki, saboda ka bayar a duniya. Can Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ku bayar gabanin wata yini, wato ranar alkiyama. Ba abokantaka, ba sabo, ba sanayya, ba ceto. Kuma kafirai su ne azzalumai. Ana magana akan ciyarwa, ana kawo kafirai, ana kawo zalimai, azzalumai, saboda su ne ba sa iya bayarwa. Mumini ke iya bayarwa. Allah ta'ala ce ku ciyar cikin abin da muka baku, ku ciyar, ku bayar kafin ya zo wata yini. Yinin idan mutum ya ga bala'i, fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, da dai ka maida ni, ka ƙara min lokaci. Me yasa? Fa asaddaqa, kawai dan yayi sadaka, dan yayi sadaka, a maida shi yayi sadaka, dan da bai yi ba. Shi sa sadaka maganin bala'i, inji Bahaushe. Wannan gaskiya ne. Kuma yanayin muke ciki a ƙasar nan a yanzu, muna buƙatan a yi ta yin sadaka, ko Allah zai dubi sadakan da ake yi ya kawo mana sauƙi, dan abin ya fi ƙarfinmu. Yawan tausaya waɗanda ba su da shi, sai Allah ya tausaya mana mu ma. ‘Yan uwa masu girma, akwai wasu jihohi musamman na arewacin ƙasar nan wadda wannan ta'addanci na kama ɗan adam a kawo kuɗi ya addabe su addaba mai yawa, ya kai ga ba su iya noma, ba su iya kiwo, ba su iya kasuwa, sun zama talakawa putuk a ƙasansu. Bal wasu ma ba gida, sun bar gidan sun gudu, sun zama 'yan gudun hijira a ƙasansu. A taimaka masu. Masu hannu da shuni a cikinmu su haɗa kai, su dubi irin waɗannan jihohin da irin waɗannan wato ainihin ƙananan hukumomin, a agaza masu. A gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da ƙananan hukuma su dubi irin waɗannan wuraren, a nemi wani abu na musamman a agaza musu. Bai yiwuwa suna cikin wannan bala'i kuma babu abin da za su ci, sa'an nan a ce za mu samu zaman lafiya. Addu'an su ma akan mu ba zai sa zaman lafiya ba, ko ba su yi addu'an ba. Kana ƙasarka, kana da iyalinka, kana da 'ya'yanka, kana da gonanka, ka kasa zuwa, kana da kasuwa, ka kasa zuwa, ka san ba za ka iya ciyar da iyalanka ba, Wasu ma suna hannun 'yan ta'adda har yanzu yadda muke maganar nan. A taimaka musu. Idan aka taimaka musu, sai Allah ya taimake mu. ‘Yan uwa masu girma, bayarwa baya rage arziki. Shaɗan ne yake rura wuta na cewa an ka bayar zai ƙare. Bayarwa ba shi ke ƙare da arziki. Hasali ƙara mashi albarka yake. Ko ba musulmi bane yake cikin wato ainihin wahala na abin da zai ci, a taimaka mashi. Masu kuɗin mu su taimaka musu, su ba su. Shari'ar musulunci ya ƙa'idanta, ya sa wannan ƙa'ida wadda ba yi da a bashi. Gwamnati ta tare kame a jihunta, a jihunta yana cike da kuɗin subsidy, ta baya wa'annan talakawan ko ma samu sauƙi. Daga ƙarshe, ana taro gobe na ɗaya daga cikin wato ainihin party na siyasa mafi girma. To duk musulmin da yake da faɗi a ji, ya ji tsoron Allah, ya ɗora wanda ya dace a inda ya dace. Duk lokacin da ka ɗora wanda bai dace ba a inda ya dace, duk ɓarnan da ya sai an rubuta maka. Siyasa ba abun wasa ba ne. Siyasa tana juya al'amura, ba wa'azi ba ne na baki liman ya ce a bayar, in ka bayar ka bayar, maka bayar. A siyasa na da ƙarfin ta sa a bayar dole. Dole ta hana, dole ta ce a yi dole. In ta ce a yi ɓarna, a yi ɓarnan dole, kamar yadda ake a Najeriya yanzu. In ta ce a bar ɓarna, dole a bari, domin tana da ƙarfi. Sa kar ka je wajen a rikita ka da wasu 'yan canji wanda ta yi ka karɓa baka ci su ba, Allah ta'ala ya tambaye ka. Ka ɗora wanda ya dace a inda ya dace, sai Allah ya biya ka. Idan ka ɗora wanda ya dace a inda ya dace, ka samu ɗaukaka a duniya, a lahira Allah ya biya ka. Duk wanda ya aikata alkhairi, da abin da ka ɗora na alkhairi za a baka lada. Duk wanda ka ɗora kuma bai cancanta bai sharri, za a baka zunubi. Wallahi siyasa ana wasa da ita, wasu za su ga wutan jahannama ba ƙarshe saboda siyasa. Domin idan aka ɗora wani ya zalunci jiha masu miliyan 5, duk zunuban mutum miliyan 5 sai an baka, kai ma kana ciki. Idan ka ɗora wanda yake shugabantar mutum miliyan 250, ka ɗora wanda bai dace ba, duk abin da ya ɓarna sai an buga maka na mutum miliyan 250 an saka a cikin fayil ɗinka. Gamin yadda za ka tsallake in ka cuci 'yan Najeriya. Saboda haka mu lura, siyasa ba abun wasa ba ne. Siyasa kalmar fa Larabci ce fa, ba Bahaushiya ba ce ba. Sasa ya susu sausan siyasatan, jagoranci ba abun wasa ba ne. An ɗauka ana kwalliya, ana gaye, ana shiga mota, ana gine-gine, ana alfasha, ana munkari, ana jin daɗi saboda abin da aka tara na siyasa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kana minti ɗaya kabari za ka gane kuranka. Saboda haka ai hattara. Allah ya taimaki ƙasar nan namu, Allah ya jawo, Allah ya sanyo mana shugabanni masu tausayi. A duk fún Ọlọ́run Ọba ọlọ́ba.